Ni ba ban taba zata wani professor a ƙasar nan ya iya raddi ba sai da aka taba nashi a nan Kano. Wallahi da na ji diri na ji mamaki. Nace ashe ka iya raddi? Ake taba Allah a Kano, ake zagin manzon Allah a Kano, amma saboda ƙungiya da kungiyanci ka ki kai raddi. Dr. Tauhidi yayi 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 yayi, amma ka fito ka kare shi ka ki, sai ka ce wai da baka so ka yi magana bane. Ashe ka iya raddi dama. Kungiya da kungiyanci. Baba Ya'u ya ce ƙungiya shegiya. To Allah ya shirye ku. Ba idan ka taba tauhidi wai bid'a ce. Ba irin bakar maganar da basu gaya mana ba, wayannan yaran sun zo za su bata tafiyan sunna, sun zo za su yi kaza, sun zo za su yi kaza, a'a an musu mummunan tarbiyya, ba sa ganin mutuncin kowa. Oh, ashe lokacin ba taba ku bane. Mun gane yanzu, mun fa gane karatun mu. Wallahi har 'yan bid'a sun gane, suka ce me yasa a da a baya ba ku yi wannan raddin ba? Ashe abun kungiyanci ne. Malam ya ce kaga irin wayannan malaman, wa haula'i itaqadu anna at-tauhid bid'atun, su sai suna ganin kira zuwa ga tauhidi bid'a ne ma, kaman wani sabon salo ne aka samu shi. Wa ankaruhu ala man da'ahum ilai, suke inkari akan wanda ya kira su zuwa ga wannan tauhidin. Wa abu ala man akhlasa al-ibadata lillah, suke aibanta wanda ya tsarkake bautansa zuwa ga Allah, shi kawai Allah ya fuskanta, shi kawai Allah ya fuskanta. Sai suke inkari akan wannan. Allah ya shiryar da mu. Malam yace kaga wannan shine wato ainihin a kenan. Malam ya gama da wannan, yace saboda haka wannan ba tafiyan musulunci bane. Tafiyan musulunci shine manzon Allah ya zo ne ta kira zuwa ga addini, tabbatar da addini. Wala Garba asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha ashanibu tagut.